أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehunai da ainihin malamai da sharifai al'ummar Annabi baki ɗaya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka 'yan uwa, ina mana barka da wannan rana na Juma'a, Sayyidul Ayyami. Allah ya haɗa mu da alkhairanta baki ɗaya. 'Yan uwa, ga wani sirri nan babba da na kawo mana. Sirri ne mai girma, wato na jalabin arziki mai girman gaske, wanda duk wanda Allah ya bawa iko ya aikata wannan aiki kamar yadda zan yi bayani, insha Allahu ta'ala zai wa Allah godiya, domin ba aiki ba ne na wasa, sai mutum ya shirya mata. Kamar yadda ake kallo, da farko, aikin nan za ka ɗeba mata lokaci kaman wata ɗaya, ko a ce wata ɗaya da rabi, ko wata 2 ka kammala, ko a sati 2, kai ko a sati ɗayan za ka gama, za ka iya yi. Sannan za ka iya haɗuwa da 'yan uwa almajirai ko malamai ko 'yan uwanka su taya ka wannan aiki har zuwa ka kammala. Insha Allah. Amma rubutun hatimin kai za ka na yi kana sha. Kullum kafin ka fara aikin za ka rubuta hatimin ko ƙafa ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11, ka wanke ka sha da niyyar samun arziki a shekaran da ka yi wannan aiki. To farko aikin nan shine ana karanta istighfari, astaghfirullahu, astaghfirullahu ko astaghfirullahu alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ƙafa 70,000 daidai. Yawwa, sai kuma a shiga aikin hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ƙafa 124,000, adadin anbiya'ullahi kenan. An gama sai kuma a shiga aikin Fatiha, Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe, ƙarshen suran kenan. Shi ma adadin anbiya'i ake 124,000. Sai kuma a shiga aikin ya Fattahu ya Razzaku 124,000. Sai kuma a shiga aikin ya Latifu, shi ma 124,000. Sannan a shiga aikin ya Ƙaharu 124,000. Sannan a shiga aikin Fabuhital lazi kafara, fabuhital lazi kafara, fabuhital lazi kafara, 124,000. Sannan kuma sai a shiga aikin Suratul Ikhlas, ƙul huwa kenan zuwa ƙarshen sura, shi ma 124,000. Sannan a shiga aikin a sunan Allah ya Mani'u, ya Mani'u, ya Mani'u, shi ma 124,000. Sannan a shiga aikin ya Hannanu, ya Mannanu, ya Hannanu, ya Mannanu, shi ma 124,000. Sannan a shiga aikin wannan salati, Allahumma salli ala alal kashiful gummati, Allahumma salli ala kashiful gummati, Allahumma salli ala kashiful gummati, shi ma 124,000. Bayan nan sai kuma a karanta ya Kafi ya Muntakimu, ya Kafi ya Muntakimu, ya Kafi ya Muntakimu, 124,000. To an zo nan, wato an kammala aikin. Sannan kar a manta, kullum in za ka yi aiki wuridin, za ka rubuta wannan hatimi adadin da na faɗa ka sha. Sannan wuridin za ka iya wato duk guda ɗaya da ka ɗauka, ba sai lallai a rana ɗaya za ka gama ko biyu ko sati ba, ka ɗauka yanda za ka yi. Ba wai ka yi da sauri ka yi ɗayyu ba, ka je ba ka cika adadin ba, ka yi sa ɗaɗɗaya. Musamman ka ga misali aikin istighfari 70,000, za ka yi sa hankali hankali ka ga kwana nawa zai ɗauke ka, ko kwana ɗaya ne ko uku ne ko bakwai. In kullum 10,000 10,000 za ka yi, kwana 7 kenan.
Sai shi kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil, shi ma sai ka raba adadin a kullum nawa za ka yi. In kuma tare da mutane ne, sai ku ga wani adadi za ku na haɗawa. Haka ake yin aikin. Yauwa, kowanne aka shiga haka za a yi a kammala ba tare da ƙari ko ragi ba, kuma a yi aikin a nitse ba tare da sauri-sauri ba. Harafan suna fita na wurdin kenan. Yauwa, sannan bayan an kammala za a samu shanu guda biyu, farin shanu da baƙin shanu, sai a yanka, a yi sadaka, a raba naman sadaka wa mabukata. To insha Allahu duk wanda ya wannan zai sadu da fatahi mai girma a cikin shekara wanda bai da adadi. Sannan akwai masu tambaya akan to in mutum bai da halin shanu fa, yaƙininmu ya yi kaɗan akan abin da ya shafi roƙon Allah. Ai daga cikin wurdi da kake yi Allah zai kawo ma fatahi kafin ma ka kammala aikin za ka fara ganin buɗe-buɗen alkhairai wanda za ka samu kuɗaɗen da za ka saya ba shanu ba ko abin da ya fi shanu ne za ka saya. Yauwa, to a lokacin da kake aikin ka samu buɗi, kafin ka kammala a cikin kuɗin sai ka ware ka sayi shanayen guda biyu ka ajiye. In kuma Allah ya sa kai mai hali ne kake neman ƙarin fatahi, to sai ka cire a kuɗinka ka sayi shanun baƙi da farin ka ajiye. To wannan ma ya fi kyau sosai. Kana kammala aiki kawai sai dai a yanka shanayen a yi sadaka wa mabukata. To wallahi summa tallahi duk wanda ya rufe ido ya yi wannan aikin ko aka yi masa, to ko shi me ko menene a jikinsa ɓangaren ƙulli da ƙunci da bala'i daban-daban da yake binsa na rayuwa da ibtila'i, sai Allah ya yaye masa, ya canza masa zuwa walwala da fatahi da buɗi. Wannan sirri ne mujarrabi, dan ba sirri na gama garin mutane ba ne, sirri ne na manyan bayin Allah wanda in sun tashi wato yin wani hidima babba da ya shafi harkansu, suke ciro wannan aikin tare da almajiransu su zauna su yi wannan sadaka. Suna kammala dai ka ga manyan mutane ne suke ziyartansu da manya-manyan alkhairai ko a dokan daji suke. To wannan ba sirrin wasa ba ne. Duk wani alkhairi kamar yadda musulmi ya sani, Allah ya tattare su a cikin annabawa ne. In dai kai ɗan adam ne, to ka san cewa kowane annabi ta hanyar shi duk wani alkhairi daga Allah yake zuwa. To kuma adadin annabawan Allah su 124,000 ake kowane wuridi a waɗannan auradai da na lissafo. To kar a yi wasa da su 'yan uwa. A nan za mu dakata, sai a yi sharing da liking da subscribing a YouTube channel namu kake kallo. In a TikTok account namu Taskar Asirai Malam TV, ka yi sharing, ka yi following namu, ka yi liking. Hakan a Facebook page namu kake kallo TAM Basiru Nigeria Limited, ka yi following namu, ka yi liking, ka yi sharing domin amfanin 'yan uwa almajirai baki ɗaya. Sannan uwa kada a manta da abubuwa da muke sayarwa kama daga zobuna ingantattu wanda aka haɗa na jalabai da dafa'ai da ifɗali, farin jini, ɗaukaka, samun nasara a rayuwa, ci gaba a harkoki da dai sauransu, da magunguna daban-daban da ya shafi Islamic herbal da maganin cututtuka. Kuma duk gunda mutum yake muna aika masa, da turaruka da ya shafi ayyukan almajirai, manya ne ko ƙanana ne, da magunguna da muke haɗa a ɓangaren jalabai da dafa'ai da ifɗali, musamman sabulunmu na jalfu da yake warware sihiri da kambun baka da kuma wato yake kawo, yake sa tsari mai ƙarfi. Sannan akwai raddi duka a ciki. Kuma da ikon Allah tunda muka fara haɗa wannan sabulu ba wanda muka bashi ya ce ya yi bai ga abin da muka faɗa ba. To a nan za mu dakata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.
Da mutane suka saya za a aika musu. Insha Allah.
Allahu, kamar dai yanda aka sani, duk wanda ya saya kaya a wajenmu na turare ko magani, to muna ƙoƙari mu ga mun aika masa ya karɓi kayansa cikin amana.